أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 22 ga watan Jumada al'ula, wata na biyar a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin babu salatul jama'a wal imama. Kenan babi wanda yake mana bayani akan sallar jam'i da kuma limanci a cikin sallah. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan hadisi na 430 daidai. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan hadisi na 431. Wa an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala ihtajara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam hujratan mukhassafatan وصلى فيها فتتبع إليه رجال وجاءوا يصلون بصلاته. الحديث. وفيه أفضل صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة، متفق عليه. Daga Zaid dan Sabit, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya keɓance wani ɗan ɗaki wanda aka kewaye shi da tabarma, wa salla fiha, sai ya ɗora yin sallah a cikin wannan ɗan ɗaki. Fatatabba ilaihi rijalun, sai mazaje suka ɗora biyar shi, wa ja'u yusalluna bi salati, suka zo suna sallah da irin sallar shi, kenan suna koyi da sallar shi. Wa fihi, a cikin hadisin aka ce manzon Allah ya ce masu afdalu salatil mar'i fi baiti, mahihiciyar sallar mutum ita ce sallar da ya a cikin gidan shi, illal maktubata, sai dai sallar farilla, muttafaqun alai. Wannan hadisin na Zaid dan Sabit, yadda Allah tabbata gare shi, akwai darussa masu yawa cikin shi. Darasi na farko shine ihtajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujratan. Manzon Allah ya keɓance wani ɗan ɗaki, ya kewaye wani ɗan ɗaki. A wata riwaya aka ce ihtajaza, a wata riwaya kuma ihtajara. Kenan ya riki wani ɗan ɗaki. Kenan nan karatu na farko yana nuna mana ya halatta mutum ya yi ɗan ɗaki cikin masallaci, ko wata ɗan runwa-runwa, ko wani ɗan wurin da zai ɗora shigewa shi kaɗai yana ibada, da sharaɗin ya zamo ba zai cutar da al'umma ba, ba zai kawo ƙunci ga masallaci ba. Matuƙar masallaci yana da faɗi da yalwa ta yadda mutum ya iya yin wani ɗan ɗaki ko wata ‘yar runwa-runwa ko wani wurin da zai ɗora shigewa shi kaɗai yana ibadan shi, saboda shi ne liman, ko saboda shi ne ladan, ko saboda shi ne mai kula da masallacin, wata buƙata ta ya ɗora shiga yana ibada shi a keɓance tasa ya keɓance wani ɗan ɗaki cikin masallaci, wannan ba haramun ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riƙi wani ɗan ɗaki a cikin masallaci, shine hujra. Kina aka ce ihtajaza da zayun kamar da ya zo cikin wata riwaya, kenan ya keɓance shi, ya kama shi matsayin ɗaki. Aka ce ihtajara, ma'ana kenan ya riƙi ɗaki daga kenan alhujra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wani ɗan ɗaki mukhassafatan, aka ce mukhassafa kenan wanda aka kewaye shi da tabarma ɗaki. Kenan domin alkhasfu shine shinhudar da ake yi da kaba ta tabarma. Fa salla fiha, he manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora yin sallah ce. Kenan manzon Allah ya keɓance wannan ɗan ɗakin ne dama saboda manuwar ya dora gudanar da ibada, yana yin sallah ciki ta qiyamul laila a cikin dare da sauran lokutan da yake buƙatar yayi nafila sai ya shiga ciki. Fatatabba ilaihi rijalun, da wasu daga cikin sahabbai suka ga manzon Allah yana zuwa nan yana yin sallah, sai su ma suka zo daga waje suna biye sallar shi, suna cinkayan manzon Allah sallama, sai suka zo suna biye sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bayan ya gama sallah sai ya ce lalle abin da kuka yi ɓoye a gare ni ba, amma dai yana da kyau ku sani mahihiciyar sallar mutum shine sallah a cikin gidan shi, sai dai sallar farilla.
Nan karatu na gaba cikin hadisin nan akwai karantar da mu halaccin yin jam'i a cikin sallan nafila. Qiyamul layl, mutum ya tashi zai yi qiyamul layl, kawai sai wasu gayyan mutane su zo su yi sahu a bayan shi suna biye shi, babu matsala. Ya halatta. Manzo Allah sallallahu ya shayi tare da sahabban shi. Abinda dai abba a so shine komai da abin al'ada ko ɗabi'a, cewa za ku ɗora tashi kuna ƙiyamar laili ya zama kamar wata ɗabi'a, to wannan ba daidai ba ne. Amma dai matuƙar mutane haɗuwa ne suka yi ko kuma hakan ya faru jehi jehi kamar yadda ya faru zamanin manzon Allah sallallahu, to babu lahi a yi jam'i na sallah ta ƙiyamar laili ko ba ga Ramadana ba. Kuma wannan hadisin ya nuna halaccin yin haka nan, saboda zuwa suka yi suka bi manzon Allah. Karatu na uku cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa ya halatta ka bi liman daga waje, kamar yadda wancan karatun muka ambata cewa akwai sharuɗa, amma sharaɗin daga cikin sharuɗan ya zamo kana ganin liman, ko kuma in baka ganin shi to kana jin sautin shi yana kawowa inda kake, ko kuma sautin wani wanda yake ɗaga murya kamar ladan ko yana ɗaga murya kana jin sautin shi, ko kuma kana ganin wasu wanda suke na bayan liman ne kana ganin su. Amma ya zama na baka ganin liman, baka ganin na bayan liman, to bai halatta ba ka bi shi. Kenan akwai sharuɗa, ya halatta wanda yake wajen masallaci ya bi liman yana cikin masallaci. Daga cikin sharuɗan malamai suna cewa dole sai ya zama sawuka sun sadu har sun kawo inda kake, ba kai ba ne kawai ka koma can gehe kamar yadda wasu suke yi ko saboda jahilci sai mutum ya zo masallaci amma sai ya koma can tsallaken wani hili, ya zaɓi wata inuwa ya shige shi kaɗai ya yi sawun shi, ko su uku ya yi sawun su. Wannan bai halatta gare su ba su bi liman, saboda sun keɓance sun yi sawu ba tare da sawu ne ya kai can ba, su ne suka yanke shi. Wannan sun saba ma sharuɗan da malamai suka faɗi na bin liman, wanda kuma karatun da ya gabata mun faɗi cewa mata masu bin liman daga cikin gida su kuma wannan kawai bai dace ba. Bai dace ba mace ta bi liman a cikin gida. Kaga in tana da ilimi sai zama kawai ba ma sallah bace, sallan Musa ne take. Amma in jahila ce sai a mata uzuri na jahilcinta. Amma babu halaccin mace tana cikin gida dan masallaci yana kusa ga gidanta ko kuma ƙara yana kai mata ta ce to bari ma ta ɗora bin liman. Babu wannan, saboda sharuɗan da malamai suka sa na biyan liman ita bata cika su ba. Daga cikin wato karatu na huɗu cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa sallan nafila mutum ya yi ta cikin gida ya yi ta cikin masallaci. Domin manzo Allah sallallahu ne ya faɗi haka ko? Sallan nafila ka yi ta cikin gida ya hi ka yi ta masallaci. Kuma ko da masallacin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, yin ta cikin gidanka ya hi. Domin daidai lokacin da manzo Allah yake faɗa masa wannan magana cikin masallacin shi ne ko? Da haka ka yi sallan nafila cikin gidanka ya hi ka yi sallan nafila masallacin Annabi wanda yake Madina. Wanga hadisin haka ya nuna. Manzo Allah sallallahu ya ce masu to ku sani mahihiciyar sallah ita ce sallar da aka yi cikin gida sai dai ta farilla. Jibo masallacin Annabi na Madina fa shi yin sallah cikin shi ba ɗaya ba yake da yin sallah sauran masallatai. Sallar farilla in kai a masallacin Annabi aka ce tahi kai sallah a wani masallaci wanda ba shi ba sau 1000. To amma banda nafila, ita nafila in kana Madina ka yi ta cikin gidanka ya hika fito ka yi ta masallacin Annabi. Don manzo Allah ne ya faɗi, kuma lokacin da yake faɗa masa wannan magana cikin masallacin shi ne yake ja masa kunne ko ana ce masa mahihiciyar sallar mutum shine yin ta cikin gidan shi sai sallar farilla. To kaga yin sallar nafila cikin gida ya hi mutum ya zo masallaci ya yi ta. Sannan cikin karatun da ke da kwai a wannan hadisin ya nuna mana cewa ita kuma sallar farilla yin ta masallaci ya hi yin ta cikin gida. Ko da kai kaɗai ne ka zo masallaci ka yi sallar farilla ya fi ka tsaya gida ka yi ta. Domin hadisin ya ce afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba, kenan ita ya hudda ta sai dai sallar farilla. Kenan ita sallar farilla kullum mahihicin abu shine mutum ya yi ta a ina? Ya yi ta masallaci. Wannan ya hi wanda yi ta a gida. To kenan wannan hadisin ya karantar da mu daga cikin mas'aloli na limanci, kuma ya karantar da mu wato cewa ashe bai dace ba musulmi ya zauna gida ya yi sallah ta farilla. Domin manzo Allah sallallahu ya ce illar maktuba, kenan ita sallar farilla ba a san musulmi ya zauna gida yi ta, an hisa sai larura. Wanda a karatun baya mun ga cewa larurar da take sanya haka ko Tsoro ko kuma rashin lahiya ko wani dalili makamancin haka wanda zai sa mutum ba zai samu zuwa ba. Amma in dai ba wannan ba, to bai dace ba musulmi ya yi zaune gidan shi ya sallar farilla. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: صلى معاذ بأصحابه العشاء فطول عليهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتريد يا معاذ أن تكون فتانا؟ إذا أممت الناس فاقرأ بالشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى واقرأ باسم ربك والليل إذا يغشى. متفق عليه واللفظ لمسلم. Hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, yaddan Allah ta tabbata a gare su. Yace salla Mu'azun bi ashabihi al-isha. Mu'azu yayi sallar isha'i tare da mutanen shi. Dama Mu'azu tun zamanin manzon Allah sallallahu liman ne. In yayi sallah tare da manzon Allah kuma sai ya je ya ja mutanen shi sallah. Kaga tun daga nan mun samu wani karatu ko? Karatun kaushi ne ya halatta ka zo ka yi sallah wani masallaci kuma ka koma wani masallaci ka ƙara irin ta. Dama wancan satin mun karanta kwatankwacin haka ko? Manzon Allah ya ja kunnan wasu mutane da ana yin sallah suka zo suka yi zaune suka ce mu mun riga mun yi sallah. Ya ce masu a idan kuka yi sallah kuka zo kuka tar da liman yana sallah ku sake yi. Sai ta zame maku nafila. Kenan kaga ya nuna ya halatta kai sallar farilla ba sau ɗaya ba. Kayo a zahar wani wuri kawai sai ka zo ka tarra wani wuri za a tada, to kaka koma gehe ka miƙe kafa ka ce to sai kun gama mu dai muna nan mun yi ha, kawai ka zo a yi da kai. Ka zo a yi da kai. To Mu'azu bin Jabal haka yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Da an sallame sai ya tashi ya zabura ya je can inda yake ba da sallah kuma ya ja al'umma. Karatu na biyu cikin wannan akwai karantar da mu cewa ya halatta mai nafila ya bi mai farilla kuma mai farilla ya bi mai lafila. Ya halatta limamin ka nafila yake kai kuma farilla kake. Don wanda ya ce bai halatta ba to ya karyata wannan hadisin na Mu'azu. Domin Mu'azu zuwa yake yayi sallar isha'i tare da manzon Allah sannan ya je kuma ya ja mutane. To shi in ya je ya ja su me yake masu kenan? Yanzu ko a hankalci aka ce a ba Mu'azu zaɓi cikin biyun wace ce farilla wace ce nafila, kai kana ganin wace zai zaɓa ita ce farilla shi, wanda ya ja ko wanda annabi ya ja? Eh? To kaga kenan shi Mu'azu nafila yake zuwa yana yi, su kuma na bayan shuha farilla suke. To kuma sai ka zo kai ka tagardama saboda dai tsabar karatu ya gare shi, sai ka zo ka ce a'a mai nafila ba ya bin mai farilla ko mai farilla ba ya bin mai nafila, ka ta filo kana aika maza ka tasawa ne ka shiga motar da kwaro kuma kan haka wannan irin shiriri ta ne. Ƙarara hadisi ne tabbatacce, kuma hadisi ba guda ba, hujjoji ke da kwai daban-daban wanda suke nuna mai nafila yana bin mai farilla kuma mai farilla yana bin mai nafila. Da haka ka huta, in ma wata mazhaba ce ka riƙe to ka aje ta, domin dukkanin shugabanni na mazhaba sun yi wasiya sun ce in suka faɗi magana ta saba ma hadisi a yi watsi da maganar su. To yasa ba ka yin watsi da ita? Ko ganin kake girman su ya wuce a yi watsi da ita, ko ka ce a tawadu'u ne suka yi? Wallahi da gaske ne suke. In aka yi suka yi magana aka samu hadisi ya sa a magana su suka ce a yi watsi da magana, saboda su sun san muhimmancin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sai ka zo kawai ka kahe, har ma ka ji wani mutum wai haushi yake ji an saba malikiya, bai jin haushi an saba ma annabi, waya za a ce ai haka yake a karatun fikihu, an ka saban karatu, wannan karatun fikihu maka sani kakanni da iyaye. To tunda addini ya koma gargajiya, don haka wannan ya nuna cewa ya halatta liman mai nafila ya ja sallah, ku kuma mamu kuna sallar farilla. Kenan bambancin niyya tsakaninku da liman a ɓangaren sallar da kuke manufa wannan bai da matsala. Ƙarara wannan hadisin ya yi nuni akan haka. Fatawwala alaihim, sai Mu'azu ya tsawaita sallah a gare su, radiyallahu anhu. Mu'azu yadda Allah tabbata gare shi babban sahabi ne mai daraja. Mu'azu yardan Allah tabbata a gare shi yana cikin malamai na sahabbai. Ka san ko cikin sahabbai akwai malamai ko? To Mu'azu yana cikin malamai a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ilimi wanda suna fatawa a addini tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Mu'azu yana da ilimi. Kai dibin wato Mu'azu wani koma baya ne cikin sahabbai ko baya da matsayi ko bai sa, Mu'azu yana cikin masu ilimin sahabbai. To saboda haka ko da ya zo sai ya tsawaita sallah a gare su. Wata riwaya an nuna cewa suratul baqara ya karanta a wata raka'a daga cikin raka'o'in sallar isha'i. Ya karance masa suratul baqara radiyallahu anhu. To daidai lokacin da ake wannan sallar, Akwai wani bawan Allah wanda ya taho da raƙumman shi na ban ruwa, sai ya tsaida su waje. Ya ce ga an tada sallah, ya ce bari ya maza ya zo ya bi sallan nan, ya ɗan saki raƙumman shi. A'a, yana shiga sallah ya ji ana ta tahiya, ana ta tahiya, ana ta tahiya, ya ce kai, kan raƙumma na su shiga daji. Kawai sai ya komo gehe, ya tsabbace, ya ida kayan shi. Da ya sallame, ya tashi ya tahiyan shi, ya ja raƙumman shi. To a nan sai ya samu labarin cewa an gaya ma Mu'azu cewa ai akwai wani wanda ya ga sallar ta yi tsawo, kawai ya koma gehe ya ida kayan shi ya tahiyan shi. Sai Mu'azu ya ɓata rai, ya nuna damuwan shi. To shi kuma da ya ji labarin Mu'azu ya damu, sai ya ce to bari in ji gaba ɗaya girgam. Sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai labari. Ya ce ya ma'aikin Allah, ga abin da ya faru. Na zo da raƙun bana na ban ruwa, sai na ga ana sallah, sai na ce bari in zo in bi sallan nan. Kawai sai na saki raƙumma, sai na ga sallan nan tana tsawo, tana tsawo, sai na yi tunanin to raƙumman nan na suna iya samun matsala ko su tsere. Kawai sai na koma daura, na ida sallata, na sallame, na tashi na tahiyata. Ko sai na ji kamar Mu'azu ran shi ya ɓaci, abin bai daɗi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa wannan mutumin da abin da yayi babu matsala cikin shi. Ko Mu'azu ya yayi wato jan hankali ga wa manzo Allah ya ja hankali ga Mu'az. Har ma tarewa ta nuna manzo Allah mimbari ya hau yayi huɗuba. Da karantar da mutane cewa kar su daina wato kore al'umma daga musulunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aturidu ya Mu'azu an takuna fattana? Shin ya kai Mu'azu, kana son ka zama hitina ne? Kana son ka zama mai fitinar da al'umma? Fattana ma'ana kenan mai fitina. Fattana yana zuwa da ma'anar mai azabtarwa. Dan fattana wannan siga mubalaga ne. Idan kana son ka zama mutumin da zai dora azabtar da mutane, yana takura ma al'umma. Kenan manzo Allah ya nuna cewa ba daidai ba ne ga liman, ko ba daidai ba ne ga liman ya zama mai kuntata ma al'umma. Ko da a ce liman kai a iya tunaninka da tsammaninka kana kyautata sallah kuma kana, sai aka samu wasu sun zo sun ɗan kawo maƙorai, kakka damu, inganta sallah ka kawai. Ba daidai ba ne wasu har su iya zuwa su ma magana, malam sallan nawa mutane na ɗan ƙorafi suna ganin ta yi tsawo. Sai ka ce su za su koya mani, su za su koya mani sallah, ni sallah ta nake irin yadda annabi ya yi, kuma a je a bincika ga a'a. In dai har aka samu an zo an maka ƙorafi, to ka ɗan sassauta, kuma ya kamata ka tuno abin da manzon Allah ya faɗa ma Mu'az. Shi Mu'az kana tunanin a jahilci ne ya wannan, da ilimi ne yayi. To a ilmance tsawaita sallah shine yahi ko gajarce sallah? Tsawaita sallah shine mahihicin abu. A ilmance a yi sallah ta yi tsayi yahi ta zama gajera. Amma me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi a takaita ta? Saboda takaitawan shine yahi dacewa da sauƙi, kuma shine yahi dacewa da ba za a takura ma mutane ba, za a tsananta musu ba. To dama malamai sun ce farubba mafdulin yakuni afdalu. Wasu lokuta ana samun abin da yake koma baya ya zama shine mahihici akan wanda ya hishi. Wani lokaci wanda aka hi yana ɗara wanda ya hi. Abin da aka hi shine na baya, amma sai ya zama ya shiga gaban wanda ya hi shi wani lokaci. Wannan yana daga cikin lokutan kaga tsawaita sallah ya hi alheri, domin wa qumu lillahi qanitina cikin fasarar da aka mai shine ku tsayu gaban Allah kuna masu tsawaita tsayuwa, cikin ma'ana qunutu ko. Kuma Allah ta'ala ya yabi masu haka, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman laysu sawa'a min ahli kitabi ummatun, da sauran ayoyin da suka nuna tsawaita tsayuwa gaban Allah, Allah yana son hakan. Kenan shine mahihicin abu ko. To amma kamata ya a bar shi a yi wanda bai kai gare shi ba saboda maslaha. Kuma dama ka'ida ta malamai suna cewa dir'ul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Tun kuɗe ɓanna ana gabatar da shi akan janyo amfani. Kullum in ka gano wato in an yi kaza za a tunkuɗe wata ɓanna, to ya yi alheri akan kai abin da za ka janyo amfani kuma baka tunkuɗe ɓanna. Yanzu cikin tsawaita sallah da mutane akwai ɓanna ko babu ɓanna? Akwai ɓannoni ba ɓanna ba. Kaga na farko cikin ɓannar da ke da kwai na farko, za ka sa ma mutane ƙyamar bin sallar jami'i. Na biyu, za ka sa ma mutane rahwashewa wajen zuwa sallah. Yanzu da an gano, wallahi akwai limamin da da an gano shi ke jan sallah sai ka ji kai ma wani ɗan raunin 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 kawai.
Saboda yau da an san da cewa ga sai ya an sha wahala inda shi. To na irin hali ne haka. Kawai da an ji murya ka kai ke jan sallah, to an sarar na akwai ta. Wani ma sai ga in a majalisi ne yake aka tada sallah, sai ya tsaya dan ƙara hira saboda ya san liman wani ne. Amma akwai limamin da da an ji shi to an san sallah za a yi, sai ga mutane na ta halartowa, mutane na ta gaugawa, ba wanda zai yarda a bar shi. Wani ma in ya san liman wane ne, to kabbara harama ma da shi za a yi. To kaga kenan akwai takura mutane da sa masu kyamar sallah. Shi kuma wannan banna ne, ba amfani ba ne. Sanya wa al'umma su ɗora jin kyamar halartowa sallah ko kyamar a fara sallah da su saboda kai ne liman. To haka nan ne, don haka wannan dukkaninsu ababe ne wanda suke na ɓanna. Sannan kuma cikin haka nan akwai sanya mutane matsaci. A taƙaice dai cikin wannan hadisi akwai darussa masu yawa. Cikin darussan da za mu iya ɗauka shine ko gobe ka zo ka bi wani liman, kana da buƙata, kana da wata buƙata, sai ka gano limamin nan kwarara za da kai, to ya halatta ka koma gehe ka ida kayanka ka je ga buƙatanka. Me yasa muka ce wannan ya halatta? Domin wannan sahabin da ya aikata haka, manzon Allah bai nuna mai cewa yayi kuskure, kuma bai ce mai me yasa kai ka koma gehe. A manzon Allah ya tabbatar mai abin da ya daidai. Kenan ko gobe rabon ai yasa ka zo ka tsaya bayan wani liman, kai baka san wannan limamin ba, irin limaman nan ne masu zahin kai, masu tsawaitawa. Ana fara sallah sai ga kai wannan fa zai tsawaita. To ya halatta matukar kana da wata buƙata a rayuwanka ko kana da wani uzuri, to ya halatta ka koma gehe ka ɗida kayanka ka ƙyale shi ka tafiyanka. Kamar misalin ka zo ka shiga sarar da liman, kawai sai wata buƙata ta bujuro mai ko wani ciwo wanda yana sa baka iya jure matsayuwan sallan nan mai tsawo, ko kuma ka tuno dukiyanka tana iya kubcewa, ana iya samun matsala, ka baro kasuwa ko ka baro shago ba kowa, kuma an kara shi ne kai baka kome ba, kuma sai wannan ya zo shi yana ta tsawaita da kai, to ka koma gehe ka da sallar ka tafiyan ka shago, baka saba ma Allah ba, ka yi daidai. Domin wannan sahabin haka ya aikata. Kuma me yasa shi wannan ya aikata? Saboda raƙumman shi, ko ba haka ba ne? Saboda raƙumman shi ne. Haka wannan ya nuna kenan yana cikin abin da aka ɗora ma limammai su ɗora kula da halayen mamu, kuma kullum liman ya zamanto mai sauƙi ga al'umma, mai kula da yanayinsu da halayensu. Wannan hadisai sun sha zuwa kan haka. Manzo Allah ya ce sau da yawa zan tashi ina da niyya in ɗan tsawaita sallah, amma da na ji kukan yaro sai in sauƙaƙa ta saboda ka in takura ma mahaifiyar shi. To me yasa kai liman baka da wannan cikin harakanka? Ba kukan yaro ba, wani liman ko kukan ƙato ya ji sai ya yi da sallah. Ya ɗauko sura Allah, wani liman ko kukan ƙato ya ji, ka san kukan ƙato dai akwai tashin hankali, da ka ji shi ka san akwai bala'i. To wani liman ko kukan ƙato ya ji sai ya kai ta. Yaka je yana tilawa, yana madda, yana yanga. Wani liman shi kuma dama ko can ƙolo ne, yana tilawan shi yana har da shi. To bai tashi muraja'a ba sai ya zo janku. Da an ce ya zo ya ja ku, to sai ya tuno wace sura ce ta kamata ya bibika, ya ji in ta zauna, kawai sai kamo ta yi ta yi. Ka gani bai kamata ba ka zo ka sa mutane sauraron har da ka. Ta sallah daban take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa addinin musulunci ana son a ɗora jawo mutane ba a ɗora kore su ba. Kuma ana son a ɗora kawo rangwame, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku wani kunci ba ko takura a addini. Da haka manzo Allah ya ce ma Mu'az, shin Mu'az kana son ka zama ma mutane fitina ne? To tambaya. Shi yanzu Mu'az, tsakaninka da Allah, da mummunan niyya idan ya cutar da mutane ya kuntata musu, ko kuma bai da wannan niyya? Babu shakku cewa Mu'az, ba shakku ko Qur'ani ka dafa akan rantsuwa ba ka kafara cewa Mu'az bai da mummunan niyya, kuma bai da manufar ya kuntata ma mutane ko ya cutar da su. Amma dai sallah shi ce shi ya fahimci cewa tsawaita sallah alheri, sai tsawaita. To wannan yana nuna ma ko da mutum ya yi alheri, in dai alherin ya zama takura ga wasu, to kawai ya fasa. Ba daidai ba ne. Ba ka kafa hujja cewa ai Allah ya sani ni dai Allah ya san manufata. Ko Allah ya san manufarka mai kyau ce, in dai wannan manufar taka mai kyau za ta zama sanadiyar sanya mutane cikin takura da kunci, to kawai ka fasa, ka ɗan sassabto, ka bar abu wanda yake mahihici, ka dawo ka yi wanda bai kai gare shi ba, in dai shi zai zama maslaha ga al'umma.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza amamta nas, idan zaka yi wa mutane limanci, faqra bi shamsi wa duhaha, ka dora karanta wa shamsi wa duhaha da wasabbih isma rabbikal a'la da iqra bismi rabbika da wal layli idza gasha. Kaga surorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zano dukkanin su surori ne matsakaita ko? In ana neman gajajjerun surori ka gaye su? A'a, ba su ba ne gajajjerun surori cikin Qur'ani. Sannan ana neman surori masu tsawo ka kawo su? A'a, ba su ba ne. Kenan su matsakaita ne ko? Kenan shi yasa malamai suka ce manzo Allah sallallahu ya karantar da da tsakaitawa a sallar isha'i. Kuma wannan yasa malaman fiqh suka ce tsakaita karatu sallar isha'i shine sunnar Manzon Allah. Kai tsaka tsakiya, kakka tsawaita, kakka gajarce ƙwarai. Wannan ciki akwai nuna mama kullum liman ba a san ka sassabta sassabtawa wadda za ta wuce iyaka. Haka kai ana ce ma dan bagazam, ko ana ce ana ma wani suna na nuna cewa kai sallar ka shashab ne. To wannan kuskure ne. Da kai limaman da su wato sun shahara wajen wannan, da sun zo to in ma Allah sa kai ba lahiyayye ba ne to baka iya bin su, saboda yanda za a dora kuma ka kum kum him him him, sai ka ciwo ka koshi kuma ya zama kana da lahiya kaɗai ka iya biye su. To kaga wannan ya ja da baya ƙwarai. Shi kuma wanda zai zo ya tatilawa har kai balaguro ka dawo yana nan bai ruku ba, shi kuma ga ya zarci. To dama kullum ɓanna tana nan cikin gida biyu, ja da baya sosai, zarcewa. Kullum nan ake samun ɓanna, tsaka tsakiya kullum nan daidai take. To sadaka sallah kullum liman ya zamanto ya zaɓi tsakaitawa, khairul umur awsatuha. To haka manzo Allah sallallahu ya nuna Mu'az. Don haka wannan surorin da manzo Allah ya zana Mu'az, mutum ya dora yin sallah da su, shine sallah mahihiciya kuma matsakaiciya. Ba a san mutum ya zo ya bubbuga sallah har ya zama ya bata wasu rukunnan sallah da wasu fadillai ma. Ba a san kuma mutum ya zo wato ya nuna wuce iyaka wajen wato tsawaita sallah. Kenan a taƙaice dai wannan hadisin ya karantar da mu wato daga cikin abin da ake so ga liman shine ya zama yana kula da halayya ta mamu waɗanda yake jan su sallah. Wa alaikumus salam.
Malam Sule, cikawa za ko koran tayi za ya sake?
Wa shi wanda ya ja gehe, wanda ya koma gehe kawai cikawa ne zai, tunda wannan sahabin an ce cikawa ne, kawai cikawa ne. Wa an Aisha radiyallahu anha fi qissati salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Aisha yardan Allah ta tabbata a gare ta a cikin kissar sallan ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bin nas da yayi wa mutane. Wa huwa maridun, manzo Allah sallallahu alhali yana mai rashin lahiya. Qalat tace faja'a hatta jalasa an yasari Abi Bakr, sai ya zo har sai da ya zauna daga hagumkin Abubakar. Fakana yusalli bin nasi jalisan, sai ya kasance yana yi wa mutane sallah daga zaune, wa Abubakar qa'iman, shi kuma Abubakar yana daga tsaye. Yaqtadi Abubakar bi salatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, shi Abubakar yana biyar sallar annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa yaqtadi nasu bi salati Abubakar, shi kuma mutane suna biyar sallar Abubakar. Muttafaqun alai. Wannan hadisin na Aisha yadda Allah tabbata a gare ta yana karantar da mu kissar sallar da manzo Allah sallama ya ja mutane yana mai rashin lahiya. Manzo Allah sallam lokacin da rashin lahiyan shi yayi tsanani, kamar yadda mun gayi wannan karatun a can karatun baya. Lokacin da rashin lahiyar manzo Allah sallam yayi tsanani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tar da ana sallah. Abubakar Siddiq aka yi umarni ya dora jan mutane. To Abubakar Siddiq ya kabarta sallah yana cikin jan mutane, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji dan dama dama a rashin lahiyar nashi, sai taso ya zo masallaci. Ko da ya zo sai ya tar da waye liman? Abubakar, shi yake jan mutane. Sai manzo Allah sallallahu ya taho sai ya zauna daga hagumkin Abubakar Siddiq. Sai manzo Allah ya zo hagumkin Abubakar Siddiq yayi zaune. Shi kuma Abubakar Siddiq ko da ya ga manzo Allah sallallahu yayi zaune sai ya hwasa limanci. Yanzu sai wa zama shine limamin? Manzo Allah sai ya karɓa limancin ko? Sannan manzo Allah sai ya ci gaba da ja. Sai zama shi Abubakar yanzu ya koma ladan. In manzon Allah ya kabbara saboda rashin lahiya bai ya daga murya, shi kuma Abubakar sai ya daga murya ya kwala, sai mutane su ci. In manzon Allah sallallahu ya duka ya yi ruku'i, duka wa ke amsawa? Abubakar. Sai zamana shi Abubakar yana koyi da sallan manzon Allah, su kuma mutane suna koyi da sallar Abubakar. Abubakar waye limamin shi? Manzon Allah. Su kuma mutane fa Abubakar. To haka aka yi sallah aka ida. To kaga cikin wannan sallah akwai karatuttuka ko? Daga cikin darussan da ke da kwai cikin wannan sallah akwai karantar da mu halaccin mutum ya iya zuwa ya yi tsaye daga daman liman. Ya halatta in ka zo katar da sau ya cika ko kuma ba wurin tsayawa kwata-kwata, ka diba ka diba, sai ka zo kotan liman daga damar shi ka yi tsaye. Me yasa aka ce haka ya halatta? Saboda Abubakar, manzala Abubakar shine liman da manzala sallam ya zo kai tsaye shi ya zama liman ko? Amma Abubakar shi daga ina yake ga manzan Allah? Daman manzan ai shi manzan Allah da ya zo hagumkin Abubakar ya zauna. Ya zauna hagumkin Abubakar kenan, shi Abubakar yana ina? Yana dama, kuma shi ma mamu ne, ya zama mamu ko? Bai koma baya ba sai ya tsaya nan dama. To wannan dalili ne karara da yake nuna maka ya halatta ka zo ka tsaya daman liman in baka samu wuri ba. Amma kan wani ya zo ya tanya haka nan kullum. Asan wani bi wasu ɗalibai da sun shi karatu to shi kenan kawai sai aikata. Shi suke ma wani hazanzana yake da je ya tarra ma wani masallaci ya zo yi a mai magana karanto hadisi. To wannan ana zancen akwai wani ɗalibi da ya kira ni yake cewa ya karanta hadisi ya ga an ci cin doki halal ne. Sai na ce to Allah sa da ya ba nemawa za ka yi baka ci. Ce yana son ƙarin bayani game da doki. Ina ga shekaran jiya ne. Na ce to Allah sa da ya ba nemo dokin nan za ka yi baka ci, ka jawo fitina da rigima. Na ce ƙarin bayani babu matsala, cin doki lokacin manzo Allah sallallahu an ci doki. Sai ce su wane ne suka ce haramun ne, su wane ne suka ce halal. Na mai bayanin wannan fatawa na ce to amma kaga dai nan wurin ba mu da buƙatar cin doki. Ba mu da buƙatar, alhamdulillah Nijar Allah wadata mu da awaki da tumaki da shanu. Akwai su burjit. Na ce dokin ma tsada gare shi, in ka ce za ka ci, kaga ai yanzu kuɗin cin doki da kuɗin cin akuya wannan ya sauƙi. Haba mala. Kana da kuɗin cin doki ai sai ka sawo ma abin da raguna ko shanu ko. Na san dai doki ai yayi tsada. Yayi tsada duk da ban san kuɗin shi ba. Ga alamu ne nake ganin zai yi kuɗi. Don haka wato ya halatta kenan in ta kama, don irin wannan mas'alai kamawa ne take wata rana. Ya zamo ba nan ba nan, ka zo masallaci babu wurin da za ka yi sallah, ko ina ya cika, babu inda ka samu, sai ka gano daga kotan liman akwai guri na dama, to sai ka je ka jera da liman. Wannan babu matsala, ya halatta kuma sallan ka tayi, kuma babu inkari, babu wani sako da kai ko wani kuskure. Karatu na gaba cikin wannan hadisin akwai karantar da mu mas'alar da ta gabata a satin da ya gabata mun kawo wannan mas'alai, shine cewa idan liman ya fara sallah daga tsaye, daga baya wani uzuri ya bujuro mai yayi zaune bai iyawa, to su ma mu za su ida ne daga mi? Daga tsaye. Amma in tun harko liman ko da ya zo bai da lahiya ko yana da uzurin da bai iya tsayuwa, daga zaune ya fara, to duka ma mu su ma su ake su fara daga mi? Daga zaune. Wannan kuma babu cin karo tsakanin wannan hadisin da hadisan da sun ka gabata. Irin hadisin cewa innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, da kuma hadisin da yake cewa idza salla jalisan fasallu julusan, kenan babu cin karo. Domin mun kawo maganar Imam Ahmad ibn Hanbal, shi ya haɗa tsakanin hadisan ku. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce babu cin karo, yanda za a haɗa hadisan shine in liman ya fara sallah daga tsaye, daga baya wani uzuri ya bujuro mai, tunan bai kamata ba ma musu bi shi su zauna in ya zauna, su za su ida daga tsaye. Amma in da ma ya fara ne daga zaune, to duka mamu daga zaune za su yi sallansu. Saboda nan wa ya fara sallah? Abubakar ko? Daga tsaye ya fara. Amma daga baya sai limancin ya komo ga manzan Allah, shi kuma daga zaune yayi. Da haka sauran mutane suka ida daga zaune. Karatu na gaba cikin wannan hadisin akwai karantar da mu halaccin amsa ma liman idan ya yi kabbara ko ya yi kenan ladanci muke ce mai ko? Akwai nuna mama halaccin ladanci. Ya halatta idan mutane suna da yawa, yanda ko liman ya yi kabbara ba aji, to ya halatta a samu wani mutum wanda zai ɗora ƙwalawa su na can baya suna ji. Domin Abubakar shi ya haka ko? Amma wannan ana yin shi ne idan akwai buƙata. In babu buƙata kuma babu buƙatar a yi shi.
Yaushe ne in akwai buƙata? Shine in zama mutane suna da yawa cindim. Kaga wani ya ce to yanzu ai a harami babu buƙata saboda akwai mikro kuma ana jin lima, amma kuma dai in ya kabbara wani sai ya amsa. To me yasa suke yi su? To wannan kaga su al'ada ce suke yi ba addini ba. Saboda a harami Ka'aba tun kamin a samu kayan sauti ake sallah ko? To an riga an saba duk in liman ya ba da sai an amsa, don haka har bayan zuwan ma kayan sautin kawai sai aka ci gaba da abin da aka saba. Sabo ne yasa suke yin hakan. Amma abin da wato wannan hadisin ya nuna shine cewa sallar manzo Allah sallallahu da yake ba a taɓa samun wani yana amsa ba ko? Amma wannan buƙata ce ta sa, saboda manzo Allah sallallahu baya da lahiya, bai iya daga sautin shi sosai kowa ya shi. Kenan shi yasa in yayi kabbara sai Abubakar ya amsa. To wannan ya nuna ko gobe aka samu wata buƙata, ko dai liman baya da murya sosai, ko kuma ya zamana liman bai da lahiya ba a ji. Don yanzu liman ko bai da lahiya kaga ai da mikro ake, kowa yana ji ko? To sai dai ko in an ɗauke wuta watakila akwai jama'a da yawa, to sai a samu wanda zai ɗora amsawa sauran mutane suna ji. Kenan cikin wannan hadisin akwai muna halaccin yin ladanci, amsa ma liman a cikin salloli. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala idza amma ahadukum an-nasa falyukhaffif fa inna fihim as-saghira wal-kabira wad-da'ifa wa dhal haja fa idza salla wahdahu falyusalli kayfa sha'a, muttafaqun alayh. Wannan hadisin daga Abu Huraira da Allah tabbata a gare shi, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan ɗayanku za ya yi wa mutane limanci, falyukhaffif, to ya sassauta, fa inna fihim as-saghira, lalle a cikin wannan mutanen akwai ɗan yaro ƙarami, wal kabira, akwai kuma babba wanda ya shekarun shi suna da yawa bai iya ɗaukar tsayuwa mai tsayi, wal da'ifa, akwai kuma mai raunin jiki wanda yana da rashin lafiya, yana da matsalan jiki, doguwar tsayuwa matsala ce gare shi, wazal haja, akwai kuma mai buƙata. To kuma kaga wannan ababen da aka zano da wuya a samu sallar jam'i wanda babu wanda ke da irin wannan buƙata. Ko dai wani mai buƙata ne shi ya zo ya yi sallah ne yana da wani uzurin shi da wata larura, a yi sallah shashaf ya tahiyan shi. To kai kuma sai ka zo kana ta tilawa. Ko kuma wannan da ya zo sallai wato tsoho ne bai iya ɗaukar doguwar tsayuwa. Da da yawa aka tsawaita sai ya ga wani yana ta karkarwa cikin sahu. Ka gani ka cutar da shi liman. Ina wannan ya nuna cewa kullum ana son liman ya kasance mai lura da mamun shi. Wa idza fa idza salla wahdahu, idan kau zai yi sallah shi kadai, fali yusalli kaifa sha, to yayi sallah shi yanda ya ga dama. Yana in shi kadai ne zai yi sallar shi, in ya ga dama ya tsawaita, in ya ga dama ya gajarci, in yana da uzuri da buƙata ya yi ta shashashaf da tahiyan shi. In kuma ba ya da uzuri kuma yana da nishaɗi, yana jin ƙarfin imani da ibada, to kawai sai ya ja ta san metar, babu matsala. Muttafaqun alayhi. Don haka wannan hadisin ya karantar da mu irin abin da hadisin baya ya karantar da mu. Wa an Amr ibn Salama qala qala abi ji'tukum min indin nabiy sallallahu alaihi wa sallam haqqan. فقال فإذا حضرت الصلاة فليؤذن أحدكم ولي أمكم أكثركم قرآنا. قال فنظروا فلم يكن أحد أكثر مني قرآنا فقدموني وأنا ابن 6 أو 7 سنين. رواه البخاري وأبو داود والنسائي. Wannan hadisin daga Amr dan Salama ya ce qala abi, babana ya ce, kenan Salama ya ce, ji'tukum min indin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama haqqa, na zo maku daga wajen annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da gaske. Haqqa wannan mansubun ne alal masdar, da haka an mai nasaba a matsayin masdar, kamar a ce ji'tukum min indin nabi sallama nubuwatan haqqa, na zo muku daga wajen annabi wanda annabta ce ta gaskiya. Kenan sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa idza hadaratis salatu falyu'adhdhin ahadukum, idan lokacin sallah ya zo to ɗayan ku yayi kiran sallah. Nan ciki akwai karatuttuka guda biyu. Karatu na farko yana nuna bai halatta ba a yi kiran sallah sai in lokacin sallah ya shiga. Ba a kiran sallah kamin lokacin ta ya shiga, sai in lokaci ya shiga. Karatu na biyu yana nuna muna cewa kiran sallah ba a sa mai wasu sharuɗa ba, in lokaci ya kawai sai a turawa ahadukum, ɗaya daga cikinku, ko ƙarami ko babba ko mai ilimi ko jahili ko ma wa ka samu, kawai sai a tunkuɗa shi a ce je kira sallah.
Na wannan hadisin ya nuna mana cewa babu wani sharaɗi cewa mai kiran sallah sai malami ko sai mai fiqihu ko sai kaza. Hadisin ya nuna ba sharaɗi akan ladan, amma wajen liman akwai sharuɗa. Haka wannan hadisin ya nuna. To kaga kiran sallah kamin lokacin ta bai halatta ba sai salloli guda biyu da aka ware. Su ana iya kiran sallah kamin lokacin su, da sallah asuba da sallar juma'a. Su ma in an yi kiran su kamin lokacin su, to kuma in lokaci ya shigo kuma sai an sake kira ko? Na haka su ne ba a kiran sallah kamin lokaci ya shiga sai waɗancan waɗanda aka ware. Kuma wato duk musulmin da yake iya kiran sallah in ya kiran sallah yayi, duk musulmi ko ɗan yaro ko babba, domin wannan hadisin ƙarar cewa falyu'adhdhin ahadukum, inda akwai wani sharaɗi da sai a zana. Waliya ummakum aktharukum qur'anan, kuma wanda ya fi ku yawan hadda alqur'ani ya ja ku limanci. Wa zai ja limanci? Aktharukum qur'anan, wanda ya fi ku qur'ani. To kaga qarara abin da hadisin yake nihin shine wanda ya fi yawan harda shine liman. Duk da zaka samu wasu malaman fiqh suna ta tattauna aktharukum qur'ana ana nihin wanda ya fahimta qur'ani ba wanda ya harda ba, saboda shi alqur'ani fahimta ake so ba yawan tilawa ba da kaza da kaza. To duk wannan bayanin sai ka kare ka dawo. Kawai abin da hadisi ya ce shine wanda ya fi harda qur'ani, karara haka nan ne. Aktharukum, wanda ya fi ku yawan qur'ani. Kuma akwai kalmar da za a faɗi wadda za a fahimci wanda ya fahimta, amma manzo Allah bai faɗi ta ba. Da haka aktharukum zahiri na lafazi ƙarara ana nihin wanda ya hadda Qur'ani ko? Kamar yadda kuma wato hadisin ƙarara ya nuna haka ake ni, saboda inda fahimta ce ake ni da ba a tura wannan yaron limanci. A ana nihin wanda ya yawan hadda Qur'ani. Aka samu lokacin sallah yayi ga mutane za a yi sallah, wanga ya haddace izo guda, wanga ya haddace izo biyu, wane ne liman? Mai izo biyu. Kawai sai a tura shi. Wanga ya haddace rabin Qur'ani, wanga kuma ya haddace Qur'ani duka, wane ne liman? Mai Qur'ani duka, shi za a turawa limanci. Kenan wannan ana zancen in an zo sallah ana son a gabatar da wanda ya cancanta, to shi ne. To amma in ya zama da dama masallacin akwai liman, sai a tsaya cewa a yawan gani limamin izu biyu har da ce wanga ma haddacin Qur'ani ne kawai shiga gaba. A shi kuma wannan karatun zai zo a gaba. Masallacin da dama akwai liman shine ke limanci, to ba da shi ake magana ba. Na ana zancen lokacin da za a yi sallah ana son a zaɓi waye ya cancanta ya sha limanci, to za a dubi wanda ya yi yawan karatun alkur'ani. Kenan wannan ciki akwai nuna mana matsayin wato waɗanda suke hardace alkur'ani. Kullum cikin al'umma musulmi darajansu da matsayinsu yana da alaƙa da abin da kan riƙe na alkur'ani. Shi kaga ko a yaƙin Uhud da aka yi, da aka kashe musulmi da yawa, da za a sanya su cikin kabari. In an zo kabari na jama'a ake za a sanya da mutane da, amma mutan Allah sai ya tambaya cikin waɗannan waye har da Qur'ani. Sai a ce ya wanga ya har da sura kaza da kaza, ya ɗara sauran. Sai manzon Allah ya fara gabatar da shi. Yana na nuna wato cikin al'ummar musulmi kullum ana girmama mutumin da ya ɗara saura har da Qur'ani. Aka samu wanga yana hardace izo biyu, wanga ya hardace izo ɗaya, to wannan wanda ya hardace izo biyu yana da girma a musulunci da falala da daraja da matsayi da ɗaukaka da ƙima da shiga gaba akan wannan wanda yake da izo guda shi. Ƙala shine ya ce fa nazaru, da lokacin sallah yayi sai mutanen da muke tare da su suka duba, falam yakun ahadun akthara minni qur'anan, babu wani ɗaya cikin al'umman nan wanda ya hina har da alqur'ani. Faqaddamuni, ya ce kawai sai suka gabatar da ni, wa ana bunu sittin, ni kuma ina ɗan shekara 6 aw 7 sinin ko shekara 7, ma'ana a daidai lokacin shekarun shi tsakanin 6 zuwa 7, ya ce amma ha gabatar da shi ya ja sallah. Kaga hadisin karara ya nuna inda fahimta ce, yanzu kana ganin ya hisu fahimtar Qur'ani, bai hisu fahimtar Qur'ani ba. Don haka abin da ake nihi har da tari na yawa shi ake nihi. Kuma ya aka yi wannan ɗan yaron ya ɗara waɗannan manyan sahabban har da ta Alƙur'ani? To yanda aka yi shine wato kissa shi ta nuna cewa shi yaron ƙoƙari gare shi. Duk in ya ji labarin wata tawaga ta zo daga wajen manzon Allah sai ya je ya tarbe su, sai ya tambaye su wanda sabon wahayi aka saukar, sai su gaya mai sai ya riƙe. To da haka sai ya tara har da Qur'ani wanda su sauran ba su tara ba. Da nan kaga ƙoƙarin neman ilimi ne gare shi. Wannan dalilin ne yasa su da kansu sun san ya su yawan har da Alƙur'ani, saboda shi zuwa yake nema.
Duk in ya ji labarin ga wani mutum nan bisa dabba shi ya dawo daga wajen manzon Allah, to sai ya je ya tare shi. Ya ce da kaje da mi da mene ne sabon wahayin da aka saukar, kawai sai a gaya mai sai ya riƙe. Adiba ɗan yaro amma yana kwaɗayin karatu da kwaɗayin ilimi. Kuma da ya samu shi kenan, su sahabbai ba su da girman kai. Wanda suka gano manzon Allah ya ce a ɗora tura wanda ya har da Ƙur'ani, suka duba suka ga yahi su, kawai suka tura shi jamu. Na'am. Da haka wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu ya halatta wato a sa liman ɗan yaro. Limancin ɗan yaro ya halatta. Musamman in ɗan yaron ya zama ɗan yaro ne wanda akwai kaya cikin kanshi. To kaga ba a zancen a tura babba wanda zai zo ya ta gilgidi, Allah ma ta lalace gaba ɗaya. Kenan don shi mas'ala na limancin ɗan yaro dama malaman fiqh suna da saɓani akai. To wannan hadisin ya raba masa gardama ko? Malaman fiqh suna da saɓani. Akwai malaman da suka ce ya halatta kuma ya inganta a tura liman ɗan yaro matuƙar ɗan yaron yana iya bambance abubuwa. Yana da hankali yana iya bambance abubuwa, to ya halatta a tura shi ko sallar farilla ko sallar nafila. Wannan shine mazhabar Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ƙauli na biyu, wasu malamai suka ce ina ai ba a sa yaro limanci sai manya, don haka ɗan ƙaramin yaro wanda bai balaga ba suka ce bai cancanta ya yi limanci ba. Shi ma wannan wato wannan malaman sai suka ba da amsa akan wannan hadisi, suka ce ai wannan hadisin ma da ake ganin kamar ɗan yaro ya ja sallah, ai wannan ba hujja ba ne a addini, saboda can daban ne wani waje ya faru, manzon Allah bai da labari, ba su faɗa mai ba, ba a gaya mai, bai san sun yi ba, don haka ba hujja ba ne, kawai sai babba ke jan sallah. To sai malamai suka maida masa martani, suka ce to ku da kuka ce manzon Allah bai san an yi ba, ba gaban shi ba ne ba, inda ba daidai ba ne da Allah ya sanar da shi a ja kunnuwan wannan musulman kasa ƙara, saboda duk abin da aka yi zamanin manzon Allah in dai ba a hana ba ya zama addini. Saboda manzon Allah sallam zamanin shi ne ake saukar da wahayi. Me yasa wani sahabi ya kafa hujja da cewa azalo halal ne? Me dalilin shi? Yace kunna na azilu wal qur'anu yanzilu. Yace mun kasance muna yin azalo kuma alqur'ani yana sabka. Yace inda haramun ne da qur'ani ya hana. Kenan tunda alqur'ani bai zo ya ce a bar yin azalo ba, shi nuna ashe azalo ba haramun ba ne. Shine wannan sahabin ya buga hujja da shi. To tunda ana buga hujja da haka, dan haka shi ma wannan maganar nasu babu dalili ciki. Inda kuskure ne da Allah zai turo mala'ika a sanar da manzon Allah abin da suka yi a jakun ne daga yau ka a ƙara, ba daidai ba ne. Amma tunda aka ƙyale ba a ce komi ba, ya nuna daidai ne, ya halatta. Wannan ita ce sunna ta ƙaririya. Ƙauli na uku shine malaman Malikiyya da Imamu Ahmad ibn Hanbal, su kuma fatawansu da mazhabansu shine sallar ɗan yaro ƙarami, suka ce ya halatta ya ja sallah in ɗan yaron yana bambance ababe, kamar ya kai shekara 7 haka ko 8 yana iya ɗan bambance. Suka ce to ya halatta ya ja sallah ta nafila amma banda farilla. Ka ce ba zai ja farilla ba amma zai ja nafila. Aka ce me yasa kuka ba shi damar limanci a nafila banda farilla? Suka ce li annan nafilata yutawassa'u fiha ma la yutawassa'u fil farida. Suka ce domin sallar nafila ita ana yalwatawa cikin ta wajen sauƙi da rangwame, irin sauƙi da rangwame wanda ba a samun shi cikin kaga nafila. Kana yin ka har daga zaune kana iya haka ita nafila. Har ma hadisi ya ce in ya kama dole sai ka waiwaye cikin sallah to kai cikin nafila ko kenan. Kaga suka ce to saboda haka ita nafila ana dan sauƙaƙawa ciki, saboda haka an sauƙaƙa yaro ya iya ja, amma farilla ita tana da dokoki. Da haka Imam Ahmad ibn Hanbal Allah yi mai rahama da Imam Malik Allah yi mai rahama, su a fatawansu yaro ya iya jan sallah ta nafila amma farilla sai mayya. To abin da ya inganci shine mazhabar Imam Shafi ta yi inganci, saboda ita wannan hadisin yake goyon baya ko yaro ƙarami yana iya jan sallah matuƙar da ya zama shi ya har da Alƙur'ani. Matuƙar yaron ƙarami ya kai shekarun bambancewa irin shekara 6 shekara 7 yana bambance ababe. Amma ka samu ɗan ƙarami ne shekara shi 3 ko 4, ana yiwa sai ya haɗa ku kun yi ruku'i ko kun yi sujada ya tashi ta shi. Da kaga shi wannan bai iya bambance ababe. Ana zancen asabiyil mumayyiz, Yaro ƙarami wanda yake bambance ababe ke, kamar irin wanda ke da wannan shekara, ana kyauta tsammanin wannan ba zai dukar da ku bai tahin shi. Wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda zai yi wa mutane limanci shine wanda ya hi su karanta littafin Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawa, idan sun kasance daidai suke a wajen karatu, fa a'lamuhum bis sunna, to wanda ya fi su sanin sunna. Fa in kanu fi sunnati sawa'an, idan a wajen sanin sunna sun kasance daidai suke, fa aqdamuhum hijratan, to wanda ya rigaye su yin hijira. Fa in kanu fil hijrati sawa'an, idan a ɓangaren hijira ma daidai suke, fa aqdamuhum silman, to wanda ya rigaye su musulunta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, sinnan, wanda ya su shekaru. Wala ya ummanna rajulu rajula fi sultani, kuma kar wani mutum ya ja wani mutum limanci a cikin karagan mulkin shi. Wala ya qa'udu fi baitihi ala takrimatihi, kuma kada ya zauna a cikin gidan shi a sama, wato wurin da yake banta da shi na karramanci shi, illa bi izini, sai da izinin shi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaice shi. Wannan hadisin daga Abu Sa'id, Abu Mas'ud, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda zai yi wa mutane limanci wanda ya hisu karanta littafin Allah. Aqra'uhum, wasu malamai sun ce ana nihin wanda ya hisu tilawa, hisu murya, shine aqra. Dan haka dama wato murya tana da tasiri. In an zo ana sa a tura liman, sai aka ga duba aka ga ya yawan ga su ukun duka mahaddata Qur'ani ne, kowa girgam ne. To sai ai cikin su dole wani murya shi ta hi daɗi ko, to sai a tura wanda murya shi ta hi daɗi. Saboda haka dama daɗin murya yana da amfani ga wanda ya haddace Qur'ani, ya nemi murya mai daɗi, ya ɗora ƙoƙarin daɗaɗa muryar shi bakin gwalgwado, ba tare da wuce iyaka ba, don wuce iyaka can ba mu yi magana shi. Wuce iyaka bai da amfani cikin komi. Ya zama wajen ƙoƙarin ka daɗaɗa murya ka sai ka zo ka taɓa ta karatun mu. Aka ce nan madda ce ake ja biyu ake kai, sai ka zo ka yi ja 10. Ka ce wa duka wani murya kace kake biya. Ranar za a ce inna fatahna laka fatahan mubina, mubina ja biyu ake, ko an ce maddal iwadi ne ko mubina. To wani in ya zo shi saboda kira'a shi ta yi daɗi sai ka ja ce mubina, sai ya ƙara wani ja da wani raurayawa. In ka zo wajen wannan mubina ka sha sosai, ka ga wannan duk wuce iyaka ne kake yi. Nan da zai kiyaye ka'idojin karatu tare kuma da wato muryar shi mai daɗi, babu saba ma ka'idojin karatu cikinta. Don ba sharaɗi ba ne sai ka saba ma ka'idojin karatu sannan muryar ka ta yi daɗi, babu wannan sharaɗi. Wannan kuma wani malami ya ce la tahsabu tajwid maddan mufritan aw madda ma la madda fihi liwan. Kai tsammanin shi da an ce tajwidi shine ja kawai, ja ba kaidi. To ba shi ba ne tajwidi wannan. Fa in kanu fil qira'ati sawa, idan a wajen karatu suka zamo daidai suke, dukkanin su daidai suke da juna, to sai manzo Allah sallallahu ya kawo wani abu na gaba wanda za a bambance. Shine mi? Shine sanin sunna. Wannan kuma nan ne ake zancen fikihu, ba can ba. Kenan in an samu ɓangaren tilawa alqur'ani duka daidai suke da juna, to sai a yi zancen fikihu, waye fikihu? Bisa wani bi, wato idan manyan malamai suka haɗu, sai ka ga a nan wurin ana ta dangama wajen limanci. Kowa na kyautata ma kowa zaton cewa ya ɗara shi, saboda in Qur'an ne duka sun haddace. Kamar yadda aka ce wata shekara Ibn Baz da Albani suka haɗu, an yi wata tattauna, an haɗu lokacin sallah, ga Ibn Baz ga Albani ga wane ne ga wane ne za a yi sallah. Albani ya ce Ibn Baz wuce, kai ne malaminmu. Ibn Baz ya ce a'a, kai ya kamata ka wuce, saboda kai ka hi mu sanin hadisai, in dai har da ce nan dukan mu maharrata ne, amma kaga kai ka ɗara mu ɓangaren hadisi, kai wannan aikin ka ne, kai kake da masaniya da ƙwarewa da gogewa akan shi. Aka tattauna, ƙarshe dai Albani ya shiga ya ja su. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa'alamuhum bis sunna, fa in kanu fi sunna sawa'an, idan sun kasance a ɓangaren sanin sunna daidai suke, fa aqdamuhum hijratan, to sai a dubi wane ne ya riga Yesu yin hijira. Wannan ana zancen sahabbai ko? Eh, yanzu ana zancen mu sai dai wa ya riga musulunci ko? Kuma wajen musuluncin ma Kamar irin nan wajajen mu kaga ba a zancen wannan. Sai dai can wajajen wasu. Bai saboda reni mu ne Laraba suke tambaya wai yaushe kuka musulunta. Sai su ga baki, wai su da sun ga baki sun ga sabon musulunta. Wani ya taba tambaya ta yaushe na musulunta, na ce mai ni wallahi tunda Allah ya halicce ni ban taba ganin kafiri ba sai da na zo garinku. Na ce mai tunda Allah halicce ni wallahi da idona in ga kafiri wanda ya yarda kafiri ne an kira shi bai da ja, na ce wallahi sai da na zo nan garin ku na taba ganin shi. Na ce mu duka ba musulmi ne, da an haiho mu uwa da uba ba mu ma san kafirci ba, musulunci ake haiho mu. Shi ne inda ya ganka kai baki kuma ya ga alama akwai karatu tare da kai ya kawo mamaki kenan, ikon Allah. Ganin wannan wani abin al'ajabi ne daga cikin abubuwan al'ajabi na duniya. Ya ni aka yi. Sai zo ma ƙarshe ma wai tambayar ka yake. Kuma in kankanci sai ka tar da jahili ne ɗif a musuluncin ko Fatiha bai iya karanta daidai. Amma ya tambayar ka yake yaushe ka musulunta. Malam Salisu na Difa, Allah ya tsare shi ya kare shi. Wata rana ya ja sallah a Sudan a wani masallaci, sai aka katari ya sanya shadda da irin kayanmu na gida da hulla da komi, sai ya ja sallar Juma'a, shi yayi limanci ya kare. Allah ya ce ya yi limancin nan ya gama yana zaune, mutane na ta ɗago wuya suna kallon shi, Laraba na ta ɗago wuya suna kallon shi irin yanda ya ba da sallah da kyau, kuma an ga alaman kamar baƙo ne, musamman ma ya bayyana kanshi da kayan shi ko. An ce ƙarshe dai ya ce suna ta mamaki, ya ce ƙarshe wani ya kasa mace baƙin cikin shi, wani sattizu. Ya ce sai ya taso da ɗikikin raunin shi ya taho tangal-tangal. Ya ce sai da ya zo inda yake duka ya kalle shi. Ya gaisa da shi ya jinjina mai masha Allah, masha Allah. Ya ce yana juyawa ga sauran 'yan uwan shi sai ya ce, kun ga abin da ake gudu. Kun ga abin da ake gudu. Ana cewa mu yi karatu, mu yi karatu, muna wasa da karatu. Yanzu gashi har sabon musulunta sun fara zuwa suna jan masallar Juma'a. Eh? Eh? Gashi yanzu wanda suka sabon musulunta su ne suke zuwa suna jan masallar Juma'a. To ka gani. To ana zancen sabon musulunta yanzu yana wurin kai mutum banda to wasu suna da akwai masu duhun kai kware wannan ɓangaren. Kuma yankin Laraba sosai ne abin fiye da yadda kake tsammani. Wallahi fiye da yadda kake tsammani. An taɓa zuwa sallah, sallah wace aka zo ta ƙiyamar laili ga Ramadan. Limamin da zai ba da sallah bai zo ba, mataimakin shi bai zo ba. Mu kuma aikata rida ma daga jami'a duk lokacin hutu muna zuwa makarantar mai tilawa. To mun zo muna can ma muna kwana mu kai ga tasawa ba. Sai aka ce ai akwai wani wanda cikinsu wanda yake sabon zuwa ya karanto Qur'ani daga zuwan shi, aje a tado shi. Kawai sai aka zo aka daddabo ni. Aka ce mana ai liman bai zo ba, ba wanda zai ja karatu kuma gashi lokaci yayi mutane na ta jira. An ce ni ya karanta Qur'ani kwanan nan in je in sha. Sai na ce a ina ne liman ya tsaya, sai aka gaya mana cikin suratul Ma'ida. Shikenan sai na zo na ja. Na ja sallah, na ja, na ja sallah aka yi ko da aka ƙare, ina ƙare raka'o'i na na farko ko da na juyo liman ya zo. Shikenan sai na gabatar da shi. To wannan da aka yi ko mutane suka yi ja suka zo suka kewaye. Wallahi sai ga wani da tambaya ta wai ni yaushe na musulunta. Yaushe na musulunta, na jima da musulunta ne. Ka duba ka gani irin wannan daƙiƙanci. Don haka suna da daƙiƙanci fiye da yadda kake tsammani inda wannan kotan ne. Wallahi suna duk wanda wani bi ko hajji ma ta kai ka sai ka haɗu da wannan jaraba. Aikin hajji kaɗai ka je ka cikin Laraba. Sun gan ka baki sun yi ta mamaki. Masha Allah, masha Allah, shi suna mamaki. Su ba wai mamaki addini da suke ba. Ga wani sabon musulmi nan kuma ya riƙe addinin da gaske yana yi. Har su ga yana ibada irin yadda suke. Haka nan ne suke mamakin da suke. Don da sun ganka babu wani tambaya kawai sabon musulunta ne. Su ne masu musulunci wanda alai ya ka tsaya aka feɗe karatu, ku da kuke takamar kamar musuluncin naku ne, baki yana iya bugun gaban da Balarabe bayan shi a musulunci. Don bugun gaban da zamu yi lokacin da manzon Allah ya fara bayyana da'awa, Ya fara bayyana da a Laraba suka alale shi, suka cutar da shi, hana shi aka yi musulunci. A ina aka samu damar aje a fara addinin da kyau? Sai da aka je Habasha, wajen baƙaƙe. Shi manzon Allah da kanshi ya ce ku tahi ƙasar Habasha, a can akwai wani sarki adali wanda ba a zaluntar kowa a wajen shi. Ethiopia wagga ita ce aka zo. Da suka zo kuma suka samu suka yi addinin su shakat na musulunci. Kenan musuluncin ma inda ya fara minki kafa ga hannun baƙaƙe ne. Don haka dai ka in dawo kariyar baƙi. Wa in kanu fil hijrati sawa'an. Idan sun kasance a wajen hijira daidai suke da juna, fa aqdamuhum muslima, to wanda ya riga Yesu musulunta shi za a gabatar. Wa fi riwaya, wata riwaya sinnan, wanda wato ya hisu shekaru. Kaga shekaru ma suna da tasiri. In an dudduba an dudduba duk wasu ma'aunayya an gaba si, to kai sai auna da shekaru, ai wannan kai ne babba, kawai shiga. Wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kuma kar wani wato mutum ya saki yayi ma wani mutum limanci a cikin mulkin shi. Ma'ana duk wanda yake shugaba a wuri to shi ya cancanta ya ja sallah. Ba daidai ba ne ka zo ka ja wani shugaba sai in shi ya saka. Amma shugaba shi ya dacewa da ya ja sallah. Naka in shugaba ya zo ga wuri kuma za a yi sallar juma'a, shi ake tunkuɗawa. Sai in ya naɗa ka ya barka, yanzu shi ba matsala, shi ya baka dama kenan ya naɗa ka. Amma kullum wanda yake shugabanci shi ya cancanta da ya ja sallah. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wani mutum ba zai zo ya ja wani mutum sallah ba a ƙarƙashin mulkin shi. Shugaba ko mataimakin shugaba kullum in dai akwai shi to bai kamata wani liman bai ce shi zai ja sallah, sai in shi ya barka ya baka dama. Kenan nan wurin ba ma'auni ba ne na karatu ko na ce a ai yayi karatu ko har da wannan ba ne. In dai wannan shugaban yana iya jan sallah, musulmi ne wanda yana iya jan sallah, to shi ya kamata ya ja ta. Sannan cikin wannan hadisin akwai wato malamai sun kafa hujja da wannan hadisin a wajen cewa shi ma limamin masallaci shi ma shugaban wurin shi. Ba yayyuwa dan kana wani babban malami a gari, ka zo wani masallaci karatu ne ka zo kai, kawai shi kan nan da an ƙare sai ka shige gaba ka ce to ku daidaita sahu. A kai kuskure in kai hakan. A ka'ida limamin masallaci shi yake jan sallah, ba ka da damar ka ja sallah sai in shi ya tura ka ko shi ya baka izini. Amma matuƙar limamin masallaci bai ba da izini ba, to ko da kai kin ka ɗara shi karatu, ka fi shi hadda Qur'ani, ka fi shi fiqh, to yanzu shi ƙalƙashin mulkin shi ne nan wurin, tunda masallacin da yake jan sallah ne. Na haka in bai yarda ba ka ja sallah, duk karatun ka to baka da ikon ka ja. In kuma ka ja wannan sallah ma makaruhi ce a ilmanci. Da haka kenan wato duk mutumin da yake shi ƙalƙashin mulkin shi ne to ba a jin sallah. Shi yasa kaga a ƙa'ida ta musulunci in akwai liman ga wuri to wani bai yin zarɓaɓiya kawai zai shige, kuskure ne. Kuma sannan wannan yana kawo matsala, yana kawo damuwa. Shi ko musulunci yana maganin matsala hutun kamin ta zo ne. Mesa kake gani a da limamai suna faɗa? In kai yarda ka ja sallah liman wani shi ya saba limanci sai ya dan makara sai ka ja, to wani ili limamman da masu tsahi tsahi ma za su ma. Ko sai su ma tsahi kawai ka ta ciwon ciki ko ka kamu da wata cuta. Irin limamman da matsafa su tsahi suke maka, saboda a nuna ma ka taɓo hushin liman, ka za a ka shiga cikin mulkin shi. To dama musulunci ya hana haka nan. Wala yaq'udu fi baitihi ala takrimatihi illa bi iznihi, kuma mutum ba zai zauna ba a bisa wato wurin mulkin shi sai da izinin shi. Takrima shine ma yahtassu bihi min mahallil wilaya, abin da yake banta da shi na wurin mulki, ko dai wata shinhuda wadda tashi ce ta musamman, ko wata kujera wadda tashi ce ta musamman, ko wani wurin zama wanda shi kaɗai ne aka keɓance mashi. To haramun ne ka zo ka yi zaune wurin, kana matsayin baƙo ka zo wannan, ko a gida ko a wani wajen wani shugaba ko a wata fada. Yanzu misali sai mutum ya je fada, duk fadar da ka je a duniya ko ta ƙauye ko ta birni, akwai wurin sarki na musamman ko babu? Wannan wurin nashi ne na musamman ko? To kawai sai ka zo ka hai. To ka saba ma Allah, abin da kai baka kyauta ba, baka yi daidai ba, kuma sannan za ka taɓo hushin sarkin. In Allah sa akwai dogare kusa za su koya ma hankali.
To a musulunci bai halitta ba. To yanzu akwai waɗanda su suna ɗauka wai su abokai ne. Ai abokina ne, sai fe ma tare muka yi da shi. Na haka ni ba ruwana da shi ne sarki, in na je ni kujera tashi ma zan haye. Ba nuna kai gaɓo ne. Baka iya rayuwa ba. Irin wannan can baya ma na faɗi haka nan. Yana cikin wato ƙa'ida ta hankali, yana cikin alamar mutum ya san rayuwa, yana da hankali. Ba wai tare kuka yi wasa ba, kuka yi ma ko kai ka ɗora marin shi kana likkiɗa mai kashi da kuna yara. In dai har Allah ya ɗaukaka shi, to ka yarda da cewa Allah ya ɗaukaka shi. Yana cikin girman kai da hassada. Allah ya ɗaukaka wani abokinka wanda tare kuka taso, kawai sai ka ji kai ba ka iya bashi wannan matsayin nashi. Wataƙila soja ne, ya zama soja, kawai sai ka ɗaura kawai ni ba wani soja da gwada mani, sai ka ɗauke fallashe ka aza ga kai. Wannan ci mai mutunci ne kake, ko ka ce barka amsa bina, ko ka dangware shi. Wannan duka kuskure ne, mai hankali ba ya aikata haka. Duk mutumin da Allah ya bashi matsayin ɗaukaka, to ka yarda da matsayin da Allah ya bashi, kuma ka yarda Allah ta'ala shi yake ɗaukaka mutane. Kowa gwalgwadon abin da Allah ya kai shi. Ba a ce ba akwai wanda shi ko ya Hausa ba bai da matsala dan ka zolaye shi ko ka mai wasa. Amma zolaya da wasa ai kowa sa akwai irin wadda ta dace ko da bata dace ba. Yanzu kamar misalin Allah ya ɗaukaka wani abokinka, ko kuma wataƙila ma a abutan ma ƙasa yake gare ka, sai Allah ya ɗaukaka sai ya zama shine sarki a gari. Yanzu sai ka zo cikin jama'a shi yana sarauta kana dangwara shi, ko kuma ka zo ko kuma ka ce na mare ka, ko ka ga wata magana wanda kake nuna ka kaskantar da shi, kai dai wannan darajar da baka yarda da ita ba. Kaga ya nuna kai gabo ne, kuma ka cancanci aladantar da kai. To akwai wanda sun gwada haka nan ba su ji da daɗi ba, amma daga ba sai su zo suna ganin an ci amanarsu. Shi kuma ba wani cin amana, hankali ne aka koya ma. Akwai wanda sun jarraba haka nan ba su ji da daɗi ba, abokin shi ne, watakila ya zama ofisa ko ya zama wani komando, yana da yara cikin sojoji, kai kuma sai ka zo gabansu ka ce za ka dangware shi ko za ka ci mutunci ko za ka na abu, kai tsaye wani sai ta shahe shi ya gyara ka. Wani ma da gangan zai bari a gyare ka, sai daga baya ce kai ba ku san kowa ne wanga ba. Sai ya bari ka sha wahala, daga baya sai ya zo ya ceto ka, saboda ya koya ma hankali. Da gangan zai ƙyale sai sun saita ka, daga baya sai zo ya gaya masa kai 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 kai, ku kuka taɓa wani, ba ku san kowa ne ba, amma ko ku yi hankali, kaga ba abin da zai musu. Da ɗaya burin kujiya ya nuna ya baka matsayinka. To abin da ke daidai dama shine ba daidai ba ne Allah ya ɗaukaka mutum sai ka zo ka tarda shi bisa kujerar shi wadda tashi ce ta shi kaɗai, sai ka ce wai kai ma sai ka zauna nan kujerar. Ya nuna kai ba ka da ai wannan ba ma sai an karanta ma aya ba, amma wani na hankali kaɗai ka san haka ba daidai ba ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai zauna ba a wurin da yake keɓantaccen waje ne nashi, ko huɗa ko gado ko shine takrima wannan. Kenan keɓantaccen wajen shi wanda yake ɓanta da shi, illa bi izini, sai dai da izinin shi. Idan shi ne ya ma izini ya ce wani bismillah ya gabatar da kai, kaga wannan cikin daɗin raihani an mari'a. In ka zo ka zauna ma har godiya sai amma. Amma ba shi ya tura ka ba, kai ne kawai ka zo, ko kuma kai yanzu da ka zo tun kuɗe shi ma za kai ka hau. Wannan duka yana nuna ba daidai ba ne, kamar yadda har yanzu muna samun labarai irin wannan. Har sarakunan nan namu na yanzu suna haɗuwa da wannan ƙalubalen. Wani sarki da ya ma ga wani ya zo sai ya ce ma wadato a huta a huta, ya san yanzu wanga yana iya ba da shi. Da ya ga wani ne ya shigo wajen kawai sai ya ce masa to a ɗan ba mu wuri, saboda yanzu zai sako maganganu manya. To shi wani mutum haka yake. Wannan kuma duka duk wanda ka samu da haka sai ka in ka bincika sai ka tar da yana da nau'i na jahilci, da wuya in yana da ilimi. Jahilci shi ke kawo haka, sai jahili ya ɗora ganin yo wannan ne zan tsaya ina wani girmama, ba abokina ba ne, ba nan muka yi wasan ƙasa da shi ba, na ga babanci kenan. To ina ga lokacin sallah ya za mu tsaya kan wannan hadisin, amma na hadisin na ƙarshe yana da alaƙa da sauran. Wal ibn Majah min hadisi Jabir radiyallahu anhu wala ta'umman namra'atur rajulan, kuma mace kar ta ja mutum limanci, wala kenan kar ta ja namiji, wala arabiyyun muhajiran, ko kuma mutumin da ya hijira ɗan ƙauye, kenan a taƙaice dai kan ɗan ƙauye ja ɗan birni, wala fajirun mu'minan, ko kuma fajiri ya ja mai imani. Fajiri shine mutumin banza, fasiki. Fajiri nan wurin ana nihin wanda yake aikata manyan zunubai, yana shan giya, yana ƙarya, yana caca, yana an san shi kawai da wannan, bai kamata ba ya ja musulmin ƙwarai.
Malam ya ce wa isnaduhu wahin, isnadin shi mai rauni ne, saboda wannan hadisin cikin isnadin shi akwai wasu da'ifai guda uku. Saboda haka bai dace ba kenan a aiki da sai dai wancan na farko cewa mace ba za ta ja namiji ba, wannan ijma'i ne wajen malamai, ba saɓani cewa mace ba za ta ja namiji limanci ba. Waɗancan wanda suke kawo hadisi na Ummu Waraka da sauransu, nan duka ana yi wa 'yan hadisin Ummu Warakan ya zo maka gare shi a yi ƙarin bayani. Amma dai mace ba za ta ja namiji ba. To mace ta ja mata? Eh, mace ta ja mata sallah ba matsala, ‘yan uwanta mata tana iya jan su, amma ba za ta yi wa maza limanci ba. Wasu daga cikin malaman Hanabila sun yi fatawa cewa to mace tana iya jan maza sallah, amma sallar nafila kamar tarawihi masalan aka samu babu wani limamin kwangararre cikin maza, yau sai mace ta ja. Sun yi wannan fatawa, amma dai abin da ya hirin jaye na malamai shine cewa mace ba za ta limanci ba ga namiji. Kenan duk da raunin hadisin wannan an yi ittifaki akai. Sannan haka ma hadisin ya ce mutumin ƙauye ba zai ja ɗan birni ba. So saboda me? Saboda ana tunanin kullum ɗan birni ya fi kusa ga ilimi. Ɗan birni ko bai shiga makaranta ba, saboda yana cikin birni inda ilimi na kai kawo, sai ga yana da wata wayewa da wani karatu. Amma shi kuma ƙauye fa yana da nisa da karatu da ilimi. Abubuwa da yawa sun kubce ma mutumin ƙauye. Shi yasa in dai mutum ba zaman ƙauye ba kama shi yayi ba dole, to ba ka zaɓen zaman ƙauye. Shi yasa nake tausayin wanda ilimin shi ya kai shi zama ƙauye. A ce kai ilimi ne kai, saboda ɗan nan kayi ilimi, kayi ilimi, ka samu diplom, ƙarshe kawai sai rayuwarka ta koma ƙauye. Shi kan nan za ka zuwa ila yawmil wafati, har zuwa ranar mutuwa. Kawai rayuwanka ta koma ƙauye. To in ya zama na ilimi ne ya kai ka nan wurin, akwai mamaki ga wannan lamari ko? To shi yasa rayuwar ƙauye, Alƙur'ani ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu. Da aka karanta wannan aya aka karanta ta gabanta, wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghrama. Daga cikin mutanen ƙauye akwai wanda shi fa zakka yake badawa, amma shi yake wata tara ce aka ɗora mai, kawai shi abin ya shiga. Allah dai nuna mana ƙarshen wannan matsala. Shine shi ya ɗauki abin da yake ciyarwa maghrama, matsayin wata tara ce da wani nauyi. Wa ya tarabbasu bikum ad-dawa'ir, kuma yana nan yana jiran wani bala'i ya same ku su huta. Sai Allah ya ce alaihim da'iratus sawko. Ya ce wa min al-arabi man yu'minu billahi, amma cikin mutanen ƙauye ana samun musulmin kirki mai imani wanda ya imani da Allah. Wato alqur'ani akwai adalci. Wani balaraban ƙauye da aka karanta mai ayoyin nan sai dariya, ya ce hajana thumma madahana. Ya ce ya soke mu wai sannan ya dawo kuma ya yabi mu. Karanta mai aye, ya ce can farko kama an gama da su, sai ya ji kuma daga ƙarshe ana yaban cewa akwai na ƙwarai. Bai adalci kenan na alƙur'ani. Amma alƙur'ani ya nuna cewa mutanen karkara su ne suka fi kusa ga jahilci ko? Ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala. Wannan shi yasa aka ce ashaddu kufran wa nifaqan, kuma haka ya faru ƙarara aikace. Kuma shi yasa sahabbai suka ce su suna jin daɗin suna zaune da annabi wani ba ƙauye su, saboda shi ba birki ne. Da ya zo duk tambayar da ya ga dama yi za ya ce mu an ladabtar da mu, an hana mu tambayoyi marasa digi ko? Ya ce amma shi in ya zo ƙofa buɗe sai ya sako kayan shi kuma a bashi amsa. Ya ce sai mai ta ƙaruwa, muna jin daɗin haka nan, inji Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. To kaga ba fa ainihin cewa mutanen ƙauye babu masu ilimi cikin su. Wallahi ana samu cikin ƙauye sai a samu malamin da a faɗin birni kafa babu shi. Wannan akwai ɗaiɗaiku ana samu. A cikin ƙauye yake zaune, amma Allah ya ba shi ilimi da karatu wanda duk birni kaf ba za a samu daidai da shi ba. Wannan tabbas ana samu. To amma sai dai an yi amfani da mi mahirin jayi. Abin da ya hirin jayi ya yawa shine yawanci mutanen ƙauye suna da jafa'i, suna da kaza, suna da kaza. Sai aka ce kenan wanda yake mutumin ƙauye ne, an tabbatar da mutumin ƙauye ne, to bai kamata ba ya ja mutumin birni sallah. Kenan in an zo wajen sallah ɗan birni sai ya shiga gaba. Wannan shine abin da hadisin ya faɗi. To sai fajiri mummuni shi kuma wannan ƙarare yake. Kuma malamai suna da ma saɓani wai shin akwai me matsayin limancin fajiri? Shine musulmi mai saɓon Allah, mai aikata kaba'ira. Akwai malaman da suka ce bai halatta ba ya limanci kwata-kwata. Ce ba yiwa mutum an san shi ɗan giya ne, Kuma ya zo ya shiga yana ku gyara sau, kuma ku ba 'yan giya ba. Suka ce akwai malaman da suka ce limancin shi bai halatta ba, bai inganta ba, saboda suka ce limanci ai amana ne, shi kuma baya da amana, ba a amince mashi ya ja mutane sallah ga addinin su, tana yiwa ya zo ya yi wani abu wanda ba daidai ba ko ya bata sallah bai ma damu ba saboda fasiki ne faji. Ko kuma malaman da suka ce a man sahhat salatuhu sahhat imamatu, suka yi amfani da wannan matsayin kamar ka'ida cewa kullu man sahhat salatuhu sahhat imamatu, duk mutumin da sallar shi ta inganta to limancin shi ma yana inganta. Duk wanda an yi sallah aka tambaye ka ya sallar dan giya, sai ka ce a inda yayi da kyau sallar shi ta yi ko, to tunda dai sallar shi ta yi to limancin shi ma yayi kenan in ya ja mutane. To don haka wasu malamai suka ce, kuma wannan malaman wanda suka yi wannan fatawai magana su tahirin jayi cewa limanci na fajiri ya halatta babu matsala, amma sai dai in ana zancen tura limami to wanda ya cancanta shine wanda ba fajiri ba, amma in ta kama fajirin shine yake ja to kuma shi kan nan limancin shi yayi babu matsala. To akwai malaman Hanabila da suka ce ba a tura limami fajiri kwata-kwata ya ja mutane, sai aka gaya masu cewa ai zamanin sahabbai sun yi sallah bayan wasu fasikai fajirai, suka ce ga Hajjaju nan, kowa ya san Hajjaju fajirin musulmi ne, ya azzalimi ne, ya kashe al'umma ba akan daidai ba, ya yi zalunci, amma kuma sahabbai suna bin shi sallah a matsayin shi na shugaba. Da sauran shugabanni wanda aka yi a musulunci wanda fajirai ne azzalumai, amma kuma suna jan sallah a bisu, mutanen kirki da manya a imma duka suna biye su. To su wanda suka ce bai halatta ba limancin fajiri sai suka ba da amsa, suka ce sai in fajirin shine shugaba. Suka ce in shine shugaba ba matsala, saboda maslaha ta haɗin kan al'ummar musulmi, ba a san ka ce ba ka bin shugaba na fasiki ne ko ba ka bin shugaba, a wannan ba a yarda ba. In dai shi Allah ya ba shugabanci to ko da fajiri ne fasiki to za a iya bin shi limanci, amma matuƙar ba shi ba ne shugaba to kawai limancin shi suka ce ba su yarda ba da shi. Allahu ta'ala alam, abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya ba ya nuna mu su mu gyara ya gafarta mu su. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة الا بالله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.